Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kalmar sauran mu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kalmar sauran mu, kawai da kuka sani, a yau muna 5 ga watan 10 na Bature, shekara ta miladiya tana da shekara 2022. Masu kalmar sauran mu, kawai da kuka sani, a cikin wannan tasha ta kuma albarka ta Gazawa TV, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Shirin namu na ra'ayin matasa. Insha Allah wannan shirin namu na ra'ayin matasa na wannan mako za mu tattauna ne dangance da abin da ya shahi juyin mulkin da aka yi a cikin ƙasar Burkina Faso a ranar 30 ga watan 9 na Bature, insha Allah. Wannan maudu'i ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce mu tattauna a kansa. Da kun san hali na ayyuka yau da gobe mun yi sai suna son lokaci, kuma idan ba ka samu lokaci ko kana buƙatar ka tattauna wasu abubuwa, ba za ka samu dama ba. To insha Allah wannan shirin namu na wannan mako za mu tattauna dangance da abin da ya shafi wannan juyin mulki da an kai a ƙasar Burkina Faso. Kasance Burkina Faso kowa ya ga dai a can da mulki ne na farar hula, aka samu soji wanda ya zo ya juyin mulki, kuma yanzu an samu wani ɗan uwa soji ya zo ya ƙara juya mulki, domin ya ga sojin da ya juyin mulki na farko ga farar hula an kasa samun abin da ake so a cikin ƙasa, domin har yanzu ana fama da ta'addanci. Kenan shi ya zo ya kama ƙasa na ya yi juyin mulki da suna ana so a samu sauƙi dan shi yaƙi da 'yan ta'addanci. To amma shi ba wannan ne manufa ta ba, shi yasa su ma wannan matashi mai suna Ibrahim ya zo ya samu ya juyin mulki, wannan soji matashi ɗan shekara 33 wanda ya zo ya juyi ga soji ɗan uwa ta ya kama ƙasa, domin shi ya ce manufa ta ya zo na domin shi fama da ta'addancin da ke wakana a cikin wannan ƙasa ta Burkina Faso. Kasancewar 'yan ta'adda sun mamaye ƙasa, tunda zaka gani abin da ya shafi kashi 40 cikin 100 shine soji shike da ƙarfi a cikin ƙasa. Wannan kashi 60 cikin 100 duka 'yan ta'adda sun mamaye wannan wajeje. To insha Allah nan abin da saƙon da nake so in tura zuwa ga 'yan uwa, ga amina arziki, saƙo ne wanda ya kamata a ce wannan bawan Allah matashi da ya zo wannan juyin mulki a ƙasa ta Burkina Faso, muna taya shi murna, kuma muna addu'a Allah subhanahu wata'ala shi karɓi addu'a ta, kuma Ubangiji Allah shi ba shi damar da za shi yin fama da wannan aiki da ya ɗauko maka ne na fama da 'yan ta'adda. Domin kowa ya san a shugabanninmu na Afirka, zaƙaƙuran shugabanninmu na Afirka wanda ake ji da su, mutane ne wanda sun shuɗe, wanda suka yi gwagwarmaya a cikin Afirka, wanda kowa ya ganin su, wanda suna ƙin jinin Turawan Faransa, wanda ba su ƙaunar su. Domin yau ƙasar Faransa ta zama mana ciye idanu a cikin ƙasashen mu na Afirka. Kasance uwa take a gare mu, amma uwa ce wadda ita bata damu da 'ya'yanta ba, a koda yaushe ita kanta ne ta sani. To shine sai kaga a halin da muke ciki, in muka kama tun daga makwabcin ƙasa Mali, abin da ya kama Gine, a halin da ake ciki yanzu duk soja ne ke riƙe da ƙasashen nan, kuma su ma su yi alwadai da mulki na danniya, wannan mulki na Faransa, sun saki hannun riga wa junansu. To a koda yaushe cikin ƙasashen mu na Afirka inda akwai haɗin kai, wallahi Faransa ba ta kai labari a bisa duniyar ga. Ba komai ne yasa suka samun damar da suke cin karensu ba baka a cikin ƙasashen mu na Afirka illa zaluncin shugabanninmu da ke mulkin mu na wannan zamani, wanda suke su suna akarnan siyasar su, ko in ce suna akarnan saranin su, wanda ke ba su dama a cikin ƙasashen mu suna zakkuwa suna kwashe arzikin mu, suna tayar da shi cikin ƙasashen, suna amfani da shi. Tunda yau musamman a ƙasa ta Nijar nake magana a kansa, yau a ƙasa ta Nijar zaka zo ka tarar Faransa ta san lungu da saƙo na Nijar, inda wani arzikin Nijar ko kuma wasu albarkatun ƙasa suke a cikin ƙasar mu ta Nijar, ta san inda suke, domin suna da karnan farautar su da suka aza a bisa mulki, wanda suke ba su wannan kujeru suna hawa bisa mulki, sai a yi musu ba na manda in baka gishiri. Shi yasa kaga har yanzu ta'addanci ya kasa ƙare a cikin yankunan mu na Afirka, misali cikin ƙasashen mu na Afirka, saboda ta'addanci ga dama su 'yan ta'adda ga waƙe ƙirƙirar su, ƙasar Faransa ita ke ƙirƙirar su tare da wasu karnan siyasar mu da ke cikin ƙasashen mu, ire-iren su su ne ke ba su information, su ke ba su labarun da za a ce a haɗa wannan ƙungiya kaza ta ta'addanci, kuma suna tallafa musu, suna biyan su da maruƙan kuɗaɗe, duk abin da suke buƙata suna ba su, ke ba su order su je su kashe, kai hari gari kaza, yanki kaza, dan saboda mi? Saboda su samu biyan buƙatar su. Domin a koda sun san su a cikin ƙasashen mu na Afirka, idan ana kwanciyar hankali ba a tasa hankalin talaka ba a cikin ƙasa, to buƙatar su ba za ta biya ba. Domin me? Saboda sun san in suka ƙirƙiri wannan ta'addanci da shi suke hakiya, hankalin talaka sun karkata wajen 'yan ta'adda, su kuma su suna ɗiba arzikin mu ta bayan fage suna cin moriya ta. Shi da saka ga a kowane cikin ƙasashen mu na Afirka zaka zo ka tarar yankuna daban-daban, ko kuma in ce ƙasashe daban-daban na Afirka, babu inda babu tashi hankali, babu inda babu ta'addanci. Wace ƙirƙirar ta'addanci ga su ke ƙirƙirar shi domin su cimma manufarsu ta wani fanni. Tunda kamar da kuka ji na ce muku, har gobe ana zaman lahiya, sun san talaka hankalin shi kwance, To ko suna buƙatar su yi sata, sun san ana ganin su ga hili. To amma in sun ka hake da wata ta'addanci ko kuma wani abubuwa sun ƙirƙire shi wanda za su juya hankalin talaka su mai sai kote guda, to su za su yi wannan abu don su samu su ci karansu babu baka a cikin ƙasashen mu na Afirka. To bari mu koma cikin muhallin shahidin maudu'in da nake tattauna akan shi dangance da wannan matashi ɗan shekara 33 wanda ya juya mulki a cikin ƙasar Burkina Faso. Wannan zakakurin matashi, ire-iren shi irin suna muke buƙata a cikin ƙasashen mu na Afirka. Domin matashi yau su ne matasan mu, yau su ne ƙashin bayan al'umma. Saboda me? Saboda su da waɗanga matasa su ne su babu tsoro cikin zukatansu. In sun ka ce a yi kaza, hakan gana, in ba a yi ba sai dai uwa ce aka yi a tashi barbara a watsi. To shim kaɗan bayan juyin mulkin ga zaka zo ka isko ba wace kwana guda ko kwana biyu sai mun ka ga waccan ƙungiya tsinan na ƙungiya ta sai da yawa ta zo ta zabura kwanta da kwarkwata ta kwasa ta zo garin Burkina Faso, an zo da suna a maslaha. Domin su ire-iren waɗannan da ka gani na cikin ƙungiya, wannan asararren ƙungiya ta sai da yawo, ire-iren su suna a karnukan farauta Faransa, wanda duk ko da yaushe wani abu ya wakana cikin ƙasashen mu na Afirka su ake zuga a tura su su zamna, a zo a zamna a tattauna da a samu maslaha. Domin sun sa har gobe inda soja na ke mulkin ƙasashen mu na Afirka, to Faransa ta san ta ƙare mata. Saboda Faransa in babu ƙasashen mu na Afirka ba bakin komai take ba. Faransa in babu ƙasashen mu na Afirka tun yaushe da Faransa ta durƙushe. To shi yasa a koda yaushe in sun ga wani juyin mulki ya faru a cikin ƙasashen mu na Afirka, sun san soja na ya kama ba horar hula ba, wanda shike nasu na za su iya ba umarnin shi ko kuma shi bari shi bari. In sun san soja na, to za su turo wannan asararren ƙungiya, ƙungiyar da mu ga amfanin ta ba, shekaru da shekaru ana cin amana ƙasashen mu na Afirka, amma kuma da goyon bayan ta da sa hannunta ake cin amanonin mu. Jim kaɗan sai muga aka turo wannan asararren ƙungiya ta to ta tattauna da shi wannan soji. To inda sojin ne ya burga ni gudana, shi da mutum guda ɗaya samu ya yi magana da shi, shi ne tsohon shugaban ƙasarmu wanda ya huce. Ya tattauna da shi kuma ya nuna mai manufa ta da cewa shi ga abin da ya sa shi juyin mulki, dan saboda ba shi cikin ƙasa a ce babu kwanciyar hankali cikin ƙasa, a ce suna akwai gwamnati kuma na soja a cikin ƙasa riƙe da ƙasa, amma a ce wai cikin kashi 100 kashi 40 na kawai soja shi riƙe da shi, wancan kashi 60 duk 'yan ta'adda sun mamaye shi. Babu gaskiya cikin lamari. Shi ya ce ya tona da manufar gyara, ya tona da sunan shi ceto ƙasa ce daga cikin halin da take ciki, kuma yana da gaskiya. To gare ku so za matasanmu 'yan ƙasa ta na Nijar, ina kai sha hankali na gare ku kuma ina shawarwari zuwa a gare ku. Ire-iren waɗanda zaɓaɓɓaren matasan ne irin suna muke buƙata, tunda dai ka gani yanzu halin da ake ciki. Kenan ya kamata a ce gani da wani ya ishi wani tsoron Allah. Yana da shawa a ce matasan mu na Nijar su za mu na matasan Nijar, kun ga cikin irin halin da iyayenmu suke ciki na ƙauyuka da karkara, kun ga cikin halin da suke ciki, hali na tsadar rayuwa, hali na babu taimako. A koda yaushe su dai shugabannin ga in ba kanunsu da iyalansu ba san kowa ba. To ina kai shawarwari na zuwa a gare ko kuma jan hankali na shugabanninmu, ko kuma in ce zakakuran matasanmu na Suzan da ke cikin ƙasar mu ta Nijar. Kuna ganin irin yadda duk ƙasar da kaga ta ci gaba dole sai an ɗebe tsoro, an ɗebe minahici, an ɗebe son rai, an ɗebe cin amana cikin zukata lokacin da aka samu ƙasa aka yadda ake buƙata. Amma yanzu yau halin da muke ciki mu yanzu yau dan dai sun samu dama, su waɗanda ke mulkanmu a cikin ƙasar mu ta Nijar yanzu sun samu so za mu sun bi sun juye musu kanu, sun samu su wata lala aƙida, sun samu su bambancin ƙabila. Shi yasa dan suna mi dan suna buƙatar su cimma manufarsu domin ba su a yi musu juyin mulki. Shi yasa yanzu yau zaka zo ka isko duk wani soja da aka shakku ne a cikin ƙasar mu ta Nijar, to ba a isa ɗauke shi a kai shi Paris Presidential ba, ba isa ba, saboda an san wannan in dai ɗan tsatsan ra'ayi na ba a kai shi wannan guri dan ana tunanin a haɗa kai da shi a juyin mulki. Shi na yasa sai dai abu ne ire wanda an ka san su manufarsu kawai kwaɗai na a cikin zukatansu, kuɗaɗe na suka so, sai a saye su da kuɗaɗen na a zuba musu kuɗaɗe dan dai su ba gwamnatoci abin da suke buƙata. To gare ku 'yan ƙasa, to za mu matasa zaƙwaƙwarai, kuna ganin irin abubuwan da duk ƙasar da ke buƙatar ta ci gaba dole sai an samu an dama da matashi ana so a cimma abin da ake buƙata. Alhamdulillah, wannan bawa Allah muna ba shi goyon baya 100% wanga na Burkina Faso. Ubangiji Allah shi dafa mai, Allah kuma Ubangiji shi ba shi ikon manufar da ya ɗauka a cikin zuciya ta da sunan zai ceto ƙasa ta daga cikin halin da ta shiga. Ubangiji Allah shi dafa mai. Ire-iren waɗanga matasa irin suna muke buƙata. Kaga abin ya zama misali tun daga ƙasar Mali, gashi nan zuwa ƙasar Mali, masha Allah, sojin da ya zo ya juyin mulki yau cikin shekara ta biyu ake ciki. An dama, an buga, an buga da shi, ya kai shi na nan tsayi ne kuma hakan gane aka so ire-iren waɗanga matasa wanda babu tsoro cikin zukatansu. Ga na Burkina Faso, ya nace bayan na Burkina Faso ga na Gine, shi ma har yanzu zaman da ake ciki shi ma shi na riƙe da ƙasa ta daram, kuma ya ce shi arziki na cikin ƙasa ta wata ƙasa can dan tayi da shi ba isa ta ɗauki arziki ne shi kai macen da sunan kasuwanci, sai dai ita ta kakanta ta sayi. To ire-iren waɗannan ma Matasa zakakwari irin waɗannan irin suna ake buƙata a cikin ƙasashe. Domin ku sani, Faransa ce ka gani har yanzu tamkai da kasan ta mulkin kakin nan mu na baya, mulki na nukura, har yanzu wannan mulki na danniya akwai shi, ba babu shi na ba. Sai dai mulkin danniya na wanga lokaci da muke ciki ba ɗaya da na da na ba wanda suka bautar da kakin nan mu da suka huce. Wannan mulki na danniya na yanzu da suka yi, mulki na suka yi na experience, na hankali da tunani a bisa takarda na komai shi ka rubuce. Shi yasa kaga har yanzu da suna an ba mu yancin kai na a cikin ƙasashen mu, amma yancin kan mai ginin rijiya na akai. Shi na ganin ya yi ginin rijiya ta yi nisa ya ci gaba, kuma alhalin zurfi na shi ƙari ƙasa. To masu kallon mu da sauran mu, a nan zan karkata wurin wannan shiri insha Allah. A madadin abokan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku assalama, mu huta lafiya, sai a mako na gaba.